أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Ya'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan gida namu mai albarka. Yau ma kamar kullum muna tafe da wani babban mashahurin asirin kasuwa mai zafi, mujarrabun ne, shi isa muka ɗauko muka ɗora muku domin ku gani, ku ɗauka, ku amfana har ku amfanar da wa'yansu. Don haka wannan gida namu muka ga dacewar mu ɗauko mu ɗora muku shi domin al'ummar musulmi ku amfana. Domin mu fatanmu kowa Allah ya yalwata masa, duk wani musulmi Allah ya yalwata masa ya dogara da kansa. To in dai matsala ce ta kasuwa, za a fita kasuwa ba ciniki, ko a je kasuwa a yi ciniki kuɗin su ta lalacewa, an rasa mai idamu mutum akan wannan matsalar. To insha Allah mun zo muku da mafita a wannan gida namu mai albarka. Jama'a kuma na ƙasa-ƙasa ƙetare da kuke ta faman mana fatan alkhairi, to mu ma mune muku fatan alkhairi saboda alkhairin da kuka ɗauka a gida namu na alkhairi. Da masu kuma ɗaukar amanar aiki ku danƙa a hannunmu domin mu aikata muku ku ga alkhairi, kuke fatan alkhairi, to mu ma mune muku fatan alkhairi. Na san da yawa za a ɗan ta sauraron mu a ji mu shiru, to aikace-aikace ne na jama'a suka ɗan yi yawa, don haka mun tsaya mun ɗan gama gabatar da su, sakamakon kowa ya bada amana aiki yana so ya ga amana. Shi ne dalili. To shi ne muka ɗan samu dai lokaci muka ce to bari mu ɗora muku wannan babban mashahurin asiri na kasuwa, domin yanzu ana fama da irin wannan matsa-matsan. Gani ga kasuwar ana yi amma ka kasa gane mata kasuwar, ga ciniki ana yi ka kasa gane ƙaƙa aka yi kuɗi suke lallacewa a gurinka. To in Allah ya yarda ga mafita mun zo muku da ita a wannan gida namu mai albarka. Yauwa, duk wanda yake fama da irin wannan matsala to ya farka, in Allah ya yarda matsalarsa ta zo ƙarshe. Matsalarsa ta zo ƙarshe da yardar Allah. In dai magana ce akan wannan, idan magana ce akan wannan, to insha Allahu matsalarka ta ƙare. Abin da ake samu, wannan khatimin ake samu a rubuta a jikin allo. Wanda yake buƙatar wannan kasuwar sai ya sassaka sunayensa a cikin wannan minjaye-minjaye da aka buɗe da kuma tsakiyar wannan katimi. Sai ka sassa sunanka, idan ka sassa sunanka sai a wanke wannan rubutu. Za a je a nemo bunsuru irin mai warin nan wanda yake ma'ana kenan ya zama babba, sai a ba shi wannan ruwan rubutu ya shanye. Idan ya shanye sai a zo a karanta Yasin ƙafa 41 a sa shi a gaba. Duk ƙafa ɗaya sai a ce Allah ka buɗa min kasuwan nan, Allah ka kawo min alkhairin cikin kasuwan nan, matsalar da take damuna cikin kasuwan nan ko take damun wani cikin kasuwan nan, Allah ka yi mata maganinta. Idan aka gama shi kenan sai a tashi a je a yi niyya a yanka wannan taure. Idan aka yanka wannan taure, kan shi feɗe shi ake, ba a babbake kan. In aka babbake aka feɗe shi a ɗame fatar, in ta bushe shi kenan sai a zana wannan katimi a jiki, duk a sassa suna mutum a ciki. Sai mutum ya je ya samo ƙasar cikin masallacin Juma'a ya zuba, da ƙasar babbar kasuwa a zuba, da ƙasar shuri da ta gidan tururuwa. Ga an samu ƙasa kala huɗu kenan. Shi kenan sai a nannaɗe ta, a lanƙwasa ta, a nannaɗe ta, a yi mata kamar laya. Sai a ɗaure, sai a je a samu shuri, babban shuri ko kuma gidan tururuwa wanda yake shi ma babba ne. To in aka je aka same shi, shi kenan sai a je a tona wannan abu, a tona wannan rami sai a saka shi. In aka saka shi sai a mayar a binne. Idan aka binne sai a dawo gida, wannan nama da aka gyara sai a raba shi sadaka wa dukkan mabuƙata. Idan aka raba shi sadaka, to in Allah ya yarda in dai wannan matsala ne akan wannan matsala na kasuwa, to insha Allahu an fita daga cikin wannan matsala da yardar Allah. In dai matsala ce wannan, to an rabu da ita. Duk wanda yake fama da irin wannan matsala akan ko ciniki na kasuwa, to in Allah ya yarda jama'a ma sai ya ma nemi wanda zai taimaka masa a gurin ma da zai dinga ɗan tafiya yana ƴan wasu uzururrukan. In dai matsala ce akan wannan, to in Allah ya yarda maganar ta ta ƙare. Bijahi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Don haka muka ga dacewar mu ɗauko wannan asiri mu danƙa muku. Ga.
Ga wanda Allah ya sa yana da rabo, Allah ya jarabce shi da wannan matsala, to ya aikata wannan. Insha Allahu kukansa ya share. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Subscribing, liking, sharing, ta yadda da mun ɗora sabo za ku sani.